Irin yadda ya gabata aka ambata fi subhi, a sallah asuba. Wa yatanaffalu ba'daha, yana yin nafila bayan sallah azhar. Wa yusahabu lahu, an so gare shi in zai nafila bayan azhar, an yi tanafala bi arba'i raka'atin, ya nafila da raka'a huɗu. Yusallimu min kulli raka'ataini, zai yi sallama daga dukkan raka'o'i guda biyu. Wa yustahabbu lahu, an so kuma gare shi mislu zalika, irin wannan raka'o'in guda huɗu da yayi haka qabala salatul asr, kafin sallar la'asar. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Na'am, alhamdulillah. Eh, ya shine kamar da karatun da na faɗa kenan, kafin mutum ya tashi ya yi ta. An na ji yanzu ka shigo ko? Har na faɗa ma hadisan, malama suke cewa hadisan da suka zo cewar mutum sanda ya yunkura zai miƙe din zai yi ta, har sun fi ma ƙarfi akan wancan wanda sai ya gama tsayawa zai yi. Ƙwarai kuwa. Na'am. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Eh, zaman tahiyya na farko bai ke nufi. Eh, ai da mun salati kansa, ai kaga dawan suna faɗin tahiyya ta biyu ne ake salati da kuma addu'a, amma ba laifin kai salati din ma a tahiyyar ta farko. Eh, malamai sun faɗa ba laifin kai salatin, bari ma ka ƙara ƙawata sallah shi ba inda zaka yi wa annabi salati sai ya a ce ka kyauta ma, ka kyauta kan gaba, ya ce ba ya ce baka daidai ba. Bare kuwa. Na'am, mama Bashir. Na'am.
Na ce tambaya ta, menene matsayin ɗawafi?
Na'am.
A matsayin sallah yake ko kuwa a matsayin dai shi ɗawafi ne, amma ba sai ba da sallah yake ba? Saboda za ka ga wasu suna yin ɗawafi amma suna amfani da waya ko su hoto ko su wani abu.
To ci magana.
Eh, in ya je
A shi dawafi ba wai ba za ka ba shi hukuncin cewar daidai ike da sallah daidai da daidai ba, ta har cewar sallah duk wanda yake yin sallah yayi magana da gangan, kaga sallar ta ɓaci. To shi dawafi ba haka ba ne, illa iyaka dai ba a san haka. Munan ladabi ne mutum yana dawafi ba har ya dinga wata magana in ba ta zama da larura ba. Eh, ba a so gaskiya, munan ladabi ne mutum yana gaban Ubangiji yana ibada, wanda dawafin nan da zai yi a wannan lokacin idan ba sallah farilla ba, ba abin da yafi wannan dawafin. Kuma shi sa aka rataya shi ma da cewa dawafin ba zai cika ba, ba zai kullu ba sai yayi wannan rakatin nan wanda ake a bayan makamu Ibrahim. To kaga bai yi daidai da sallah ba, amma yana da hukunci da alfarma ta kusa da daidai da sallah din, wanda in ba larura ba bai kamata ya magana ba, balantana ma ya ɗauko waya ko ana ɗauko hoto. Ai yanzu abubuwan da zaka ana yi mutane da yawa wanda za ga munin ladabin yayi yawa, ba abin da ya fi munin ladabi ma a ce an je gaban manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, ana wannan wajen mai tsarki da ake so ka kyautata ladabi, kar kai wani tahariki da zai kawo ka munin ladabi a gaban annabi. Amma ga an ɗauko waya ana bidiyo call ko ana ɗaukan hoto ko ana buga ma wani ya kallo wajen ko ana waya, ai wannan zaka san wanda da yake wannan da farko abin da zaka fara bashi bai san girman manzo Allah ba. Wanda ya san girman annabi, ai yanzu ko a masu mulki na duniya ƙararre wanda yake da mulkin duniya ba komai ba, wanda yake wani mai babba ya kira ka, ka zo gaban sa za ku yi magana, ka zo ka ɗauki wa ko kana ɗauko ko shi kake ɗauka a hoto ka tsaya kana wani ba, mahaukaci ma zai ɗauke ka tukunna da farko, baka san abin da kake ba. To bare ka tsaya gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga ba zai yi ba. Na'am. Amin, alhamdulillah. Alaikum salam. Ka alfajir, na'am. Na'am.
Babu wata nafila bayan
Na'am.
Ta saboda muhimmanci ta kuma za a iya rama ta rana ta.
Na'am.
Idan mutum ya zo sallah asuba, sai liman ya tayar, yana tayarwa kai kuma ka Kuma za ka iya yin raka'atul fajr.
Na'am. Ka shigo, na'am.
Ka same shi ma biyu ko ga yadda aka ce manzo Allah yana karanta aya 60. Aya 60.
Har zuwa 100.
Eh, to sai kake ga za ka iya raka'atul fajr har ka riski wannan nafila.
Liman.
Ya halatta mutum ya haka?
Na'am.
Duk da dai gashi lokacin farilla ne.
Na'am.
Sannan kuma wajen yin shafa'i da wuturi, za ka yi bayani sati da wuce cewa shafa'i in an yi shi, wuturi yana ɗaya daga cikin falalar su, shi yakan ɗaukar ayyukan da ɗan adam ya a wannan ranar ya kai su Ya hau da su wurin Ubangiji ya ke.
Na'am. Na'am. Da hau da su.
To shi kansa wuturin, akwai mutanen da suke haɗa shafa'i da wuturin jam'a.
Na'am.
An yi magana maimakon su yi biyu su ɗaya, sai su yi guda uku.
Na'am. A haɗe.
To idan sun yi ukun nan a haɗe, inda niyyar shafa'i daban, niyyar wuturi daban.
Na'am.
Wannan Na ɗaukaka wannan aikin za su same shi saboda sun haɗe ko ba ne gaba ɗaya Ko kuwa ba su samu ba.
ko ba za su samu ba. Na'am. Amsa? Na'am. To tambaya ta farko, game da Alhaji ya faɗa cewar rakatan alfajari, kamar da aka faɗa, ba wata nafila daman bayan rakatan alfajari sai asuba. Mutum ne yana yin rakatan alfajari, sai ya zo masallaci, yana zuwa sai ya tarar liman hayyata da sallah, wanda yake ya san limamin sa, irin karatun da yake a sallah, zai iya yin rakatan alfajari je ya bi liman. To a nan malamai sun saɓani guda biyu. Wasu suna ganin cewar da farko dai suka ce idan daman uzuri ne ya sa ka makara, baka zo da wuri ba yadda ka saba fitowa ka zo ka yarka ta alfajir ka bi liman, to zaka iya yin wannan nafila taka, kuma ka san zaka riski liman, to zaka yi wannan nafila taka, amma kharijul masjidi, a wajen masallaci, ba a ciki ana yin sallar farilla kai kuma kana nafila ba. Suka ce amma idan ba larura ce ta sa ko bacci ne ɗauke ka ko wani abu ba, a kana wasu ko ibadu ne kana ta yi, ka tsaya har lokacin ya abin nan taka maka, ka san liman yana karatu da yawa, ka to masallaci kuma zaka rakata farilla, suka ce ba za ka yi ba. Kana zuwa ka shiga da liman kai sallah ta farilla, sai in ya so lokacin da nafila ta halatta, rana ta fito, ka rama rakatan alfajr. Ka ji manganu guda biyu kenan. Wasu na ganin zaka iya amma kharijul masjid, a wajen masallaci, inda ka san liman yana wa karatu mai tsawo, zaka zo ka same shi, ka tabbata zaka same shi, ko ya buɗe, yana buɗe ma bai ma gama kai Fatiha ba, ko kuma ya ma kai Fatiha ka ji ya buɗo sura mai tsawo wanda ka san sai ya kai ta, ka san dai limamin naka kana yin haka, to zaka yi. Amma in baka san limamin ba, kamar bako ne kai aure, kama karan ma ka zo ka tarar liman ya tara sallah, ba ruwanka da kai wata rakata alfajir, ka bi shi sallah farilla kawai, ka bi shi sallah farilla. In ya so bayan rana ta fito zaka iya ramawa. Bari ma wasu malamai da yawa sun fi tafiya akan wannan, saboda cewar imami ma ya tafi akan wannan cewar kai sallah farilla, kai sallah farilla, in ya so ran da rana ta fito ka rama nafila. Suka ce ice an riga an shiga sallar farilla a lokacin, ba abin da Allah yake nema a wurinka sai wannan sallar. Idan kana cikin rakata alfajir mutum ya faɗi ya mutu, me zai je cewa Allah an shiga asuba bai shiga ba? Ina nafila ita nace kai yanzu. Ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, eh Alhaji ne haka ko? Tambaya ta biyu shine me ma tambaya take? Shafa'i da wutiri. Yawa, shafa'i da wutiri, na cewar wasu suna yin shafa'i da wutiri, a rabe tsakanin shafa'i da wutiri, a yi raka'a biyu a yi sallama, a yi raka'a ɗaya ita ce wutiri, a yi sallama. Duk da tambayar ta zama guda biyu ce wannan a wajen haɗewa. Amsa ta farko, wajen haɗewa ko a yi biyu a yi sallama a yi ɗaya, ko kuma a haɗe ukun, wannan duk annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam. In kai daman shi abin da ake cewa ya zama wutirin, kar ta zama ne mara, ta zama mara kai, kar ta zama shafa'i guda biyu. In kai biyu shafa'i ce, huɗu shafa'i ce, shida shafa'i ce, amma ɗaya wuturi ce, uku wuturi ce, biyar wuturi ce. Daman wuturi zama ɗaya, uku, biyar, duk wuturi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan din, yakan haɗe wuturinsa gaba ɗaya ya raka biyar ma a jere, yakan haɗe ya raka uku a jere ma, duk yayi sallallahu alaihi wasallam. In mutum yayi kuma zai riski wancan falalar na yayi wuturin. Illa iyaka Imam Malik ya fi tafiya akan dai shi a wajensa ne yana so kai raka'a biyu kai sallama kai ɗayan. Manzo Allah ma duk yayi wannan sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai wani ƙarin falala. Me ƙarin falala? Wannan ƙarin zaman tahiyar, kai tahiya, kai tahiya, kai wa annabi salati, kai sallama, ai ƙari ne wanda yake in kai wancan a haɗe guda uku ba kai wannan ƙarin ba. To kaga ƙarin lada ne akan wancan ladan da kai, shi za ka yi wannan ɗin kai. Kuma sannan faɗin cewar wutiri tana ɗaya daga cikin muhimmancin ta, saboda manzala hadisi ya zo cewar manzala ya ce duk aikin da mutum ya yi a rana na ibada, to ba abin da zai ɗaukaka aikin nan nasa ya kai shi sammai har ya kai inda ake karɓa sai wutiri. To shi sa wutiri tana da muhimmanci, sa ma tana daga wato nafilfilin da ake so in mutum ya fara kai ya daina. Ba ce farilla bace, amma ya fara kai ya daina. Yana daga wannan falalar da manzo Allah ya faɗa da wannan abin. Shi sa Maulana Shehu Tijjani, Allah ya ƙara da gare shi, ya umarci almajiransa in ma wutiri ta sibice musu to su rama ta ko da gobe ne bayan rana ta fito, saboda muhimmancin ita take ɗaukan ibada ta kai inda za a karɓa. Saboda in baka yi ba to za a haɗa ibada ka ne cewa a riƙe sai ka yi wuturi gobe a haɗa da ita kai. Wani abun ko na zunubi zai iya sa ka subutar da wannan da an riƙe ta tana nan, me kuke cewa, pending? Yawa, pending, tana nan pending, ko kuma a ce stand by, ko kuma da ake faɗa, tana nan ba a tafi da ita ba tukuna. To wani laifi kuma na zunubi zai iya zuwa a ruguza ta a tafi da ita saboda wani laifi da mutum ya yi. To shi sa a rama wutirin shi ma Malam Shehu Tijjani daga abin da ya Umar almajiransa cewa su ringa rama wutiri in ta subuce masa. Wallahu a'lam. Na'am, afwan. Na'am, bismillah.
Shi rakata mai A yi ta a gida da ya fi falala ko a yi ta masallaci ya
Bajari.
Eh, ci daman suna faɗan cewar duk wata nafila ma a yi ta a gida yafi a yi ta a masallaci. Banda wasu nafilfili kamar nafilfilin da wanda in ba a tsaya da su ba, ba za a tsaya da haƙƙinsu ba, kamar tarawihi, wanda in baka fito an tsaya in za a addalar da masallatai, za a wofintar da masallatai in kowa ce zai yi a gida, to wannan su a zo a yi ta a masallaci yafi. Amma ba haka ba, duk nafila an so a yi ta a gida kafin har ta raka ta alfajarin a yi ta a gida. Duk da wasu malamai suna ganin a ka zo masallaci ka yi ta ka biya, amma wasu a ka yi ta a gida. Manzo Allah ma ga ko da shi liman ne daman, shi imam ba zai yi ta a masallaci ba, a gida zai. Manzo Allah a gida yake nafila, a gida yake rakata alfajari, domin yayi mahaikar dan kishin gida da hannun dama haka kaɗan, sannan ya tashi kuma ya fito a yi sallah. Na
Kuma
a ai babu tahiyatul masjid tunda an hana nafila ba wannan. A ba warai kuwa, ai babu wata tahiyatul masjid, ai an hana la salata, sai dai ba da shams, sai rana ta fito. Sai ƙwarai kuwa, eh, rakata alfajr ba, eh, ƙwarai kuwa, zaka iya zuwa ka zo ka yi a masallacin. Dama yana faɗan fifiko ne, wanne ne yafi. Na'am, to alhamdulillah. Na eh. An kai haka ai baka yi a haɗa, ana nufin shi abin da yake nufi a yi su a haɗe gaba ɗaya baya zama illa fi ai hadisi ya bayyana ma, sai ta Aisha ta ce baya zama ma sai a raka a ƙarshe ta biyar ko ta uku, sallallahu alaihi wasallam, ba ma zaman tayya. Na'am, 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 na'am. Mamatattu ba. Na'am. Na. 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 Laifi. Na. A wannan ni ban ma taɓa jin ta ba sai yau. Kuma gashi na ma ya ishe mu wala tazuru waziratan wuzar ukhra. A babu yadda za a yi wajen mamaci ya bar dukiya a ce duk abin da suka yi na laifi, ai yana mutuwa dukiyar ba tasa bace. A ƙwarai ko ta magada ce. Shi sa duk abin da za a yi da dukiyar mamaci yana rasuwa sai duk magada sun yadda. In ɗaya bai yadda ban su 99 suka ce ai ɗaya bai yadda ba, ba za a yi ba. Sai dai a raba shi a bashi kasansa su shi yayi ko kuma su ko su yi shi ya riƙe. Amma kuma in suka yi alheri kamar yadda ka faɗa, sai yin sun niyyar wannan alherin Allah ya kai mar, wannan kuma Allah zai kai masa. Saboda ulul fadla bi yadillahi yuti man yasha. Fadlar Allah tana da yawa, amma nan sun yi wani laifi da ko bai suke da wannan kuɗin kansu suka yi, kuma daman nasu ne. Allah ya mallaka musu gadon su ne, Allah ne ya raba gado, ba wani ba ne ya raba. Eh, na'am. Akan na'am. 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 Ya mulle ne. Eh, wutarin ba kai ba. Na'am. Na'am. Kai na filfilinka. Wanne ne daidai? A kamar da ka faɗa na farkon shine ni ma wanda na san an ce malamai sun faɗa. Bari ma wasu suna danganta maganar ga Sayyidina Ali cewar kayi wuturi sai ka tashi cikin dare kana so kai nafilfili kuma ka riga kayi wuturi. Yace ka yi wata wuturin guda ɗaya ka haɗa da wancan wuturin ya zama shafa'i, sai kai nafilfilin kan ka gama kuma sai ka yi wani wuturin. To amma wasu malamai suna ganin cewar a'a, kamar dai ba haka ba, suna ganin shi sa wasu ke ganin ma kamar dangana wannan magana ga Sayyidina Ali, ko suna ganin ba zai inganta ba. Saboda me? Saboda akwai hadisi da manzo Allah yake cewa la witrani fi lailatin, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. To kagan kai haka kai wuturi biyu. Wasu kuma suka ce a'a, wacce magana na nan, wannan na nan. Abin da annabi ke nufi la witrani fi lailatin, kai sallah isha kai shafa'i da wuturi, ka tashi kai nafilfilin ka kuma gaba yadda kake so, sai kuma ka ƙara yin wani wuturin, shine la witrani. To duk da dai an kai kawo, mafi kyau dai kayi sallar ishan ka ko kayi nafilfilin ka da dare, kayi wuturin, ka tashi da daddare kai nafilfilin ka, dama wanda ya ce ba za ka yi ba, wuturin an so ka cike da ita ne. Wancan kenan tunda ka cike wancan da ita ta tafi a wancan daren, ita kuma wannan nafilfilin da kai na yanzu ma zancen ɗaukaka aikin ne, sai ya bi wancan daren kuma na gaba insha Allah. Ai ba wani abu a ciki gaba, ba wajibi ba ne. Na'am Alhaji. Na eh, na mamaci.
Maganar kuka da ake Cewa
Kukan kyara da suke can.
Baya ɗauki. Haka kala kamar
Ka fa'ilihi.
Fa'ilihi wa dala ala shar.
Ka fa'ilihi.
Sai mutum ya haifi 'ya'ya.
Na.
Sai bai tarbiyyantar da su addinin musulunci ba.
Na.
Bai sanar da su Allah ba. Amma tara musu dukiya, sai ya zo ya kwanta ya mutu. Saboda ba su san Allah ba su san addini ba, sai suka dinga ta'asa da wannan. To ba yi da wani kamasho na wannan abin da suke saboda rashin
A ba kamasho Allah zai bashi na wannan abin da suke ba. A shi Allah zai kama shi da laifin bai yi abin da Allah ya ce yi ba kawai. Allah ya sa ya Allah akwai abin da ya dora maka akan ƴaƴanka baka tsaya da wannan ba, Allah zai kama mutum da wannan laifin. Wancan kuma abin da suka yi su kuma nasu. Yawwa, amma Allah zai kama shi da wannan laifin. Afwan. Na'am. Na ji ana tambaya na can. Na. Eh, arkata al-fajr. Na'am. Na. To tambayar meye tambayar? Meye hujjar haka? A to gaskiya ba za a yi ba. Ba za a yi ba saboda me? A suna faɗa abin da yasa zan kawo na karatun, saboda yanzu lokaci ne na jin abubuwa da yawa, ta iya yiwuwa a ji cewar akwai wani wanda ya zo ya yi sallah, da ya sallah asuba ya zo an riga an yi da sallah. Wai ina son ɗauko maka hujjar da yasa ɗin ma abin da suka dogara da shi suke yi, kamar yadda malamai suke faɗa, sun wata fahimta ce ba su gano abun ba, ba su gano karatun ba, cewar wani mutum ne ya zo ya sallah, ya yi sallah asuba, sai ya tashi kuma ya kawo raka'a biyu. Annabi sai ya ce da shi, a sallar, sai ya ce sallah asuba ai raka'a biyu ce, ya kai huɗu? Sai ya ce a ai raka'a ta alfajiri. Sai annabi ya dariya sallallahu alaihi wasallam. To sai suke ganin cewa a to ai an yi a gaban annabi, wannan kamar sunna ce ta qaririya, annabi ya tabbatar. To ba su gano karatun ba. Malamai da suka gano karatun sai suka ce a ai annabi abin da yasa yayi wannan dariya, wani mutum ne yana daga cikin munafukai ba ma ya sallar, ya zo ya sallar, wai shine har ma yana rama rakata alfajir, shine abin ya ba annabi dariya, shine yau kawai abin da ya faru, ba wai izini ya mar ba. Suka ce me hujja haka? Annabi ai ya ce la salata, ba sallah, la salata ba da subi hatta ta tsaya, babu sallah bayan asuba har sai rana ta fito. Kuma dama akwai kamar da na ke yawan faɗa ka'ida ta usuliyin, suna faɗa idan hani ya zo da umarni ana gabatar da hani akan umarni, kisa ba za a yi ba. Na.
Kamar tambayar da Alhaji ya yi.
Na.
Amma bambancin kawai shi wannan uban idan kuɗin na haramun ne.
Eh.
Shi kuma Ya tara.
ya tara. Ba ruwan Allah, shi abu na za a tambaye shi, su ba ruwansu. Misali uba ne ya tara kuɗi na haram gaba ɗaya, ya mutu, ƴaƴa suka gada, su a sannan halaliyar su. Shi wancan haramun ɗinsa Allah zai tambaye shi. Shi na wala tazuru waziratun wuzra ukhra ɗin ya nan faɗa da ƙwaƙwalwa sai ga ana gane karatun. Wallahu alam, karatun hadisi.